Wannan kenan. Yan uwa musulmi, kun san lokaci ne daga wannan Juma'a kun tabbatar da babu wata sai sallah. Ko dai wata ya yi 29 a yi sallah ranar Alhamis, ko wata ya yi 30 a yi sallah ran Juma'a. Sannan mu abin da muka gaya muku kuma ku yi hankuri da mu don Allah, in mun samu ganin wata ran Laraba an gane, ko sarkin musulmi ya yadda ko bai yadda, mu muna sallah. In mun ga wata Najeriya an tabbatar da an ganin wata, ko Saudiya ta yi ko bata, mu muna sallah. Kuma babu zargin mutumin, duk mutumin da ya azumi 29 ya aje, ba wanda ya sai zarge shi. Wasu na cewa Annabi sallallahu ya yi azumi, wai ya yi azumi tara a zaman shi duniya, guda bakwai ya yi 29, guda biyu ya cika. Wasu suka ce guda, to ko gudan babu tabbacin ya cika 30, don yana ɗauke da na 30. Wasu suka zo sabai suka ce mai sun ga wata daren da ya wuce, ya ce Bilal a ta yi sanarwa a aji azumi gobe a ta idi. Za ka ce maka wani shirin tara sa'in 30, ka ce to ta 30 na mi? Dama abin da ka sa a ya kasance an yi 30 saboda mi ba a gane ba. Yanzu kuma ƙasashe duk haɗe suke. In da ta ga wata a ji azumin ka kwacce ba haka nan bai kawo maka hujja babu. Duka wato ba mu da ikhtilafil matsali da mu da Nijar, duk guda ne. In Makka ta gani aje, in Sudan ta gani aje, in Misir ta gani aje, ba wanda ka ce maka duk bai yi ba. In ku akwai shi magane. Amma muna son tsakani da Allah, ni ina son azumin nan mu aje tare kamar mu ɗauka tare, don kowa ya yi jin daɗi. Amma ba ma saba ma Allah don bin wani ko don biɗar zaman lahiya. Mu zaman lahiyar mu mu yi addini, zaman lahiyar mu mu yi addini mu daidai, babu ruwan mu zaman lahiya. To waƙa zaman lahiya wanda ka cewa lahiya zai bismillah ga yana ta zaman lahiya. Yanzu Najeriya aka zaman lahiya. Don Allah ba ku ga wasu mutane ba, ga shugaban ƙasar mu sun sako mishi jaki cikin baro, suna cewa wai ya sata jaki, ko ba gani ba? Ba gani ba ko? Ah, yana nan suna sako shi, wai gashi barawo barawo shina nan. Ko mata ta ta America sai da ta ce abin da aka mijinta ba daidai ba ne. To ga mugunya, ga ƙasa mugunya haka magana. Kai ka je ka bauta ma Allah ka shiga aljanna, duk rikicin za a yi ka shirya da Allah lafiya lo. Mutane ko kuwa ka gani durƙusa mai kaka yi aikin banza na. Muna roƙon Allah da suna ne masu kafsofin su madaukaka, Allah ka shigar da mu aljanna, Allah ka nisanta mu daga wuta. Ya Allah, duk abin ya tsani ga jama'a musulmi Allah ka kawo sauƙi, Allah ka kawo sauƙi, Allah ka shigar da mu aljanna, Allah ka shigar da mu aljanna, Allah ka nisanta mu daga wuta, Allah ka yahe muna, Allah ka yahe muna. Masu lafiya cikin mu Allah ƙara musu lafiya, wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, masu wadata cikin mu Allah ƙara musu wadata, wanda ba su da Allah ka ba.